Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani gagarumin ci gaba da kuma nasara da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai sake samu a ɓangaren ɗibo ɗanyen man fetur ɗin ƙasar, inda dai ta samu ƙarin maƙudan kuɗaɗe wanda tattalin arzikin ƙasar ya sa ya yi matuƙar gagarumin tashi, wanda hakan dai ya faranta ran 'yan ƙasa. Gaskiya 'yan ƙasa, ku ce alhamdulillahi. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda aka mambobin AES ɗin suka bayyana yiwuwar tattaunawa da ƙungiyar ta ECOWAS domin ganin yadda za a bi hanyoyin da ya dace domin ganin an sauƙaƙa al'amura tsakanin AES da kuma ƙungiyar ta ECOWAS. Shi sa dai, masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma wasu takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su. Amma idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Tattalin arzikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ya yi tashin goron zabi jim kaɗan dai bayan narkewa da ya a shekara ta 2020, wanda a kawo yanzu dai bayan da aka yi juyin mulki tattalin arzikin ya ƙara yin ƙasa. A wannan sabuwar shekara ta 2025 tattalin arzikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya wani gagarumin matuƙar tashi, inda ya ba al'umma mamaki yadda ƙasan tashin iska, musamman ma dai idan muka yi duba da gefen man fetur ɗin ƙasar, wanda a shekarun baya ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a shekara ta 2020 ta samu kuɗi kimanin sefa miliyan 64.1 a fannin man fetur. Amma kuma cikin hukuncin Ubangiji a wannan shekara ta 2025 ƙasar ta Nijar ta samu kuɗaɗen da suka zarta sama da naira miliyan 200,000 na sefa. Allahu Akbar! Wanda a shekaran baya iya miliyan 64 aka samu, wannan kuma an samu miliyan 2,000, ba ma miliyan 200 ba, miliyan 2,000 na FC na sefa a shekara ta 2024 zuwa shekara ta 2025. Wannan shine iya adadin abin da aka samu a gefen man fetur, wanda hakan ya yi gagarumin matuƙar bawa ƙasar ta Faransa mamaki yadda kasan gwamnatin Nijar ɗin kamar tana aiki ne dai da aljanu. Ministan kula da harkokin man fetur da Sahabi Umar ya bayyana rawar da man fetur ke takawa wajen juriyar tattalin arzikin ƙasar Nijar bayan abubuwan da suka faru a shekara ta 2023, shekaran da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, da kuma tasirinsa wajen kulle yarjejeniyoyi kan harkokin mai da iskar gas da ƙasashe da dama na Afirka. Ministan ya kuma sanar da bincike da suke aiwatarwa a matatar mai ta Damagaram da kuma halin da ake ciki yanzu bayan shekaru kimanin 14 da soma aikin wannan matata. A fannin samar da ayyukan yi, nan ma za a iya cewa ɓangaren na man fetur ya taimaka wajen samar da guraben aikin yi, inda 'yan Nijar sama da mutum 409 suke aiki a kamfanin CNPC, yayin da kuma wasu mutum 85 suke aiki a kamfanin WAPCO, sai kuma kamfanin Soras, inda akalla mutum 400 ne da 40 da 'yan kai su kuma suke aiki a wannan kamfani na Soras. Kamfanin WAPCO mai kula da bututun mai da aka shimfiɗa daga Nijar zuwa tashar ruwan Kwatano a ƙasar Benin, nan ma dai akwai wasu tarin ma'aikata akalla sama da mutum 85 da suke gudanar da aiki a wannan fanni. A Nijar dai kowane minista na da aiki takamamme da shugaban ƙasa ya damƙa a hannunsa, wanda kuma aka ba su amana. Haka ne 'yan ƙasa suke gagarin matuƙar jin daɗi da irin yadda shugabannin mulkin soji suke riƙe amanar ƙasar. Duk da dai a kwanakin baya an samu wata almundana da kuma wasu bincike da ake gudanarwa a kamfanin Soras ɗin, irin yadda ake zargin an fara almundana da kuɗin al'umma da kuma abubuwan da ba su dace ba, wanda kawo yanzu dai ana ci gaba da bincike, kuma gwamnati ta bayyana kan cewa babu sani babu sabo, duk wanda aka kama shi da cin amanar ƙasa to fa tabbas shi ma dole sai an ci amanarsa, dole sai an masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Ƙungiyar ƙasashen AES, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, ta bayyana aniyar tattauna batun zirga-zirgar al'ummomin su da kuma ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS. Ƙungiyar ƙasashen AES da ta ƙunshi Mali, Nijar da Burkina Faso ta bayyana shirin tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS dangane da yadda za su yi hulɗa irin ta ƙungiya da ƙungiyar da nufin tabbatar da ɗorewar 'yancin walwala da kuma zirga-zirgar al'ummominsu a yankin yammacin Afirka baki ɗaya. A ƙarshen watan Janairun shekara ta 2024 ne waɗannan ƙasashe suka ba da sanarwar ficewa daga ƙungiyar CEDEAO saboda zargin shugabanninta da yin katsalandan a harkokin cikin gidansu na kamfani na ƙungiyar AES, kuma yunƙurin mayar da su cikin ƙungiyar ya ci tara. To amma sabon matsayin na AES alama ce da ke nuna ana fara samun sassaucin ra'ayi.
Ƙarshen taron da suka gudanar a ranakun Asabar 24, 22 da Lahadi 23 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 a birnin Bamako, ministocin ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, waɗanda suka haɗa da na tsaro da na harkokin waje da na kuɗaɗe da na makamashi da na hanyoyin sufuri, sun fara da bayyana gamsuwa da tasirin ayyukan haɗin gwiwar da dakarun ƙasashen uku ke gudanarwa da sunan yaƙi da ta'addanci. Ƙasashen uku sun ce suna mutunta dangantaka ta jini, amintaka da hulɗa da ƙasashen Afirka ta Yamma, lamarin da ke baiwa al'ummomin CEDEAO 'yancin kai da kawowa a yankin AES. Dangane da batun fara tattaunawa biyo bayan wasiƙun da suka aike wa shugaban hukumar gudanarwar ECOWAS a ƙasashen na AES, sun jaddada aniyar mutunta tsare-tsare da hanyoyin da za a yi amfani da su domin tabbatar da jin daɗin al'ummominsu da na sauran ƙasashe baki ɗaya. Taron ministocin na AES ya ce ya kammala haɗa wannan wani kundi mai kunshe da manufofin da ƙasashen uku ke fatan ganin an yi wannan tattaunawa a ƙarƙashin su. Ko da yake ta yaba da wannan yunkuri, kakakin ƙungiyar MC Steve Falamta Taya na cewa akwai buƙatar neman jin ra'ayin talakawa kafin shiga kowane irin zama da wata ƙungiya. Kawo yanzu ba wata amsa daga ɓangaren ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka a hukumance dangane ta yin na ƙasashen AES, wanda a ra'ayin Sule Umaru yin na'am da sabon matsayin na ƙasashen Sahel shine mataki mafi a'ala ga jama'ar ƙungiyoyin biyu. Bayan da suka fitar da tambarin ƙungiyar tasu a ƙarshen watan Disamban bara, ƙasashen AES sun bullo da tutar ƙungiyar wanda ke da rinjaye launin tsanwa da wani tambari mai launin kore da ja da ruwan goro a tsakiyarsa. Shugaban Mali, shugaban riƙon Confederation na AES, Janar Assimi Goita ne ya jagoranci kware-kwaren bikin yaye labulen sabuwar tutar a ƙarshen taron ministocin ƙasashen guda uku, inda dai suka bayyana aniyarsu da kuma jin daɗin su kan cewa duk abubuwan da suke yi suna yi ne domin jin daɗi da kuma walwalan al'ummar yankinsu. Don haka duk wani abin da zai iya kawo ci gaba da kuma kwanciyar hankalin al'umma to fa tabbas abu ne wanda ya dace da su bi shi sau da ƙafa domin sanyaya wa al'ummar yankinsu, musamman Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda hakan ne dai suka buƙaci cewa tabbas za su iya tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS ɗin domin ganin yadda za a tsara zirga-zirgar al'ummar AES da kuma al'ummar ECOWAS na CEDEAO. Idan kuma koma can ƙasar inda shugaban Amurka Donald Trump ya ce saka harajin, ya ce inda Donald Trump ya ce a mako mai zuwa za mu aiwatar da shirin haraji akan Canada, Mexico. Saka harajin ya zama wajibi saboda ƙasashe da dama ba sa kyauta mana, ciki har da ƙawayenmu da abokan hamayyarmu, kamar da Trump ɗin ya ce. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai saka wa kayan da ake shiga da su ƙasar daga Canada da Mexico harajin kaso 25 a mako mai zuwa kamar yadda ya tsara a baya. Yana mai cewa ƙasashen waɗanda maƙotan Amurka ne ba sa wani abin a zo a gani wajen daƙile kwararar miyagun ƙwayoyi cikin Amurka. Trump ya kuma faɗa a dandalin sada zumunta na Truth Social da ya mallaka cewa zai sake saka wa China wani ƙarin haraji da kaso 10 a ranar Talata mai zuwa kan kayayyakin da ake shiga da su a Amurka daga ƙasar, wato ƙari akan kaso 10 da saka mata a farkon watan nan. Saka waɗannan haraji ya zama dole saboda ƙasashe da dama ba sa kyauta mana, ciki har da ƙawayenmu da abokan hamayyarmu. Ba tare da ɓata lokaci ba, China ta yi maza ita ma ta saka wa Amurka haraji kwatankwacin yadda Amurka ta saka mata a cikin ƙasar tata. A farkon watan nan mai karewa ne Trump ya saka wa Canada da Mexico haraji, waɗanda su ne abokan hulɗar cinikayyarta na kud da kud. Sai dai ya jinkirta fara aiwatar da wannan shiri zuwa 4 ga watan Maris bayan da shugabar Mexico Claudia Sheinbaum ta ce za ta tura dakaru 10,000 zuwa iyakar arewacin ƙasar don taimakawa wajen yaƙi da masu safarar miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar.